Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan shi ne bidiyon mu na biyar a cigaba da bidiyoyin da muke yi. Muna kan yanda mutum zai yi generating na list of tables da kuma list of figures. So dama ɗazu na ce in kana so akwai abun da babu ma za ka iya creating, misali list of plate wanda baya cikin template ɗin, amma zai baka dama ka sa shi. To amma kafin nan bari in nuna mana wani hanya na biyu da za ka iya modifying ɗin abubuwan da kake so ka sa su zo maka a irin rubutun da kake so. Misali yanzu ka ɗauki shi wannan table ɗin, sai ka shiga shi wannan modification ɗin. So sai ka ce modify wannan, so za ka iya gyara shi wannan ya zama table. So yanzu a nan za ka iya canja duk wani abun da kake so based on shi requirement naka. So idan ka caccanja ka caccanja, za ka iya sa OK, ka saka OK, sai ka je OK. So ka ga ya kawo mana wannan list of wannan based on modification ɗin da muke so. Haka zalika idan shi ma na figures ɗin ne kake so, haka the same thing za ka je, sai ka zo, misali na figures muka ce, sai ka selecting wannan, sai ka je ka yi modifying nashi. To sai mu shiga modification, shi ma a nan ka yi selecting duk wani abun da kake so. To sai ka yi OK nashi, ka yi OK nashi, ka yi OK nashi. So ka ga ya kawo maka shi. So wannan shi ne hanya na biyu. To yanzu maybe misali a ce muna da hoto, tunda yanzu ba hoto a nan, bari in zana wani abu domin ya zama mana a maimakon shi hoton. To yanzu bari in ɗau wannan, bari in zana shi a nan. To yanzu dai za mu ce misali shi ne a zaman hoto, tunda ba mu da hoto a cikin wannan. So shi ma dai haka zalika za ka yi clicking ne a kan shi ya zama ya yi highlighting kan shi, za ka yi right click ɗin, sai ka zo wajen insert caption ɗin. To amma yanzu ka ga wannan muna misali wannan plate ne, ni ne na sa shi. So misali a ce babu, muna so mu ba shi wani suna, za ka shiga cikin new ɗin nan. So a wannan new label ɗin, to shi ne let's say bari na ba shi suna, bari kawai na ba shi suna, let's say maybe disc. Ko kuma dai na ba shi wani suna, let's say display misali kenan. To ka ga za ka iya ka ce mishi OK. So za ka yi selecting a sama kake son shi ko a ƙasa ne. To mu ce dai misali a ƙasa muke son shi. To yanzu misali sai ka rubuta sunan, maybe mu ce display one. So shi ma za ka yi OK nashi. So daga nan shi ma za ka iya ka gyaggyara duk abin da kake so ka gyara na maybe irin rubutun da kake so ya zama da dai sauran abubuwan da kake so, duk za ka gyaggyara su domin ya yi zama ya samu wannan da shi document ɗin naka. So bayan ka gama wannan ɗin, bayan mun gama gyara shi, so shi ma the same thing, procedure ɗaya ne, in ka zo za ka saka list of abubuwa. Kana da option biyu, ka shiga wannan reference ɗin, za ka zo ka ce insert wannan. So a nan za mu ce ka ga already ma ya nuna mana display ɗin, to za ka saka OK. Ka ga ya baka display one da shi inda yake. Misali sai ka saka list of displays. So wannan shi ne yanda za ka yi ka ƙara abun da kake so ka yi mishi wannan nashi idan babu a ciki. So insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu duba yanda za ka yi generating na reference list da kuma in-text citation. In Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Assalamu alaikum.